Lafiya, inda yau take ranar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki, wato AIDS ko kuma sida, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta bullo da ita. Ana dai amfani da wannan rana ne wajen nusar da al'umma da gwamnatoci kan illar cutar. Abdulkadir Ibrahim, wanda babban jami'i ne a gamayyar ƙungiyar masu ɗauke da wannan cuta a Najeriya, a hirarsu da Usman Minjibir ya ce ya kwashe shekara fiye da 10 ɗauke da wannan cuta, kuma yana jin kansa kamar sauran jama'a masu cikakkiyar lafiya.
Akalla shekara 13.
E, to wani zai ce shekara 13 ga ka a raye kuma dumurmurma da kai, kai mana bayani me ya faru?
Ba wani abu, magani ne nake sha, kuma dama idan ka san halin da kake ciki ka fara amfani da magani, to yana taimakawa wajen yaƙar wannan cuta, kai rayuwa kamar yadda kowane bil'adama yake raye cikin ƙoshin lafiya.
Kamar to ta yaya ake samun maganin nan haka?
Kyauta ake ba da shi a kowane asibitin gwamnati, har da ma asibitoci na kuɗi waɗanda aka a tantance su.
To yanzu alal misali idan aka samu akasi mutum bai sha ba, kamar akwai wani abin da ke faruwa?
Eh, idan mutum bai sha magani ba, cutar za ta dawo, za ta ci gaba da girma. Dama maganin ba wai yana warkar da ciwon ne ko cutar gaba ɗaya ba. Abinda maganin ke yi, yana yaƙar cutar ne ya kuma hana ta tasiri. So da zarar ko mutum ya daina shan magani, maganin zai daina aiki. Kuma akwai wani abu da ake ce ma resistant, wato za a kai wani gaba ko kuma wani lokaci wanda ko maganin ya dawo yana sha, a maganin ba zai iya masa amfani ba.
Akwai yanayin da za a yi mutum na da cutar amma saboda shan magani ba zai iya shafa wanda ita ba kenan, kamar ba zai iya shafa wani ba.
Eh, ƙwarai da gaske, akwai abin da muke ce ma viral suppression. Dama matakin wannan kiwon lafiyan mataki uku ne. Na farko, mutum ya san matsayinsa, sannan kuma na biyu, idan ka san matsayinka to ka hau kan magani. Shi ake ce ma maganan test and treat. Idan aka yi gwaji aka tara kana da ita, to a aza ka kan magani. To idan ka sha maganin nan, to cikin iyawa Allah akwai abin da kuma ake ce ma viral suppression. So wanda idan ka yi achieving suppression ɗin nan, wato an kai gabar da cutar ta riga da ta ragu gaya matuƙa, to ba za ta iya wani tasiri ba. Eh, akwai ta kam, amma dai kaman
Ba za ka shafa wani ba.
Ba za ka shafa ma wani ba gaskiya.
To amma yanzu kamar misali a ƙungiyar ku, yan ƙungiyar ku, tunda kana ɗaya daga cikin jagororinta, kun taɓa waye gari a baya bayan nan wani daga ciki ko wata daga cikin mambobin ku ya rasu ko ta rasu sakamakon ƙarancin magani haka?
Eh, gaskiya yanzu ba wai ƙarancin magani ne ke kashe membobinmu ba. Abinda aka sar yake kashe mutane normally dai, idan mutuwa ta zo kowa na mutuwa. Kuma wannan cuta yanzu gaskiya, bisa magana ta gaskiya dai, ta daina kisa irin yadda aka yi ta ba da rahoto can dori a baya.
Da to amma yanzu kamar misali abin da ya shafi ɗaukar tafa, tana bazuwa ne kamar daɗin ko kwa an daƙile ta?
Eh, to muna iya cewa an daƙile ta, amma kuma ta wani fanni. Yanzu tsarin abin ya kasu kashe biyu. Akwai yanzu wasu rukunin al'umma da ake kira key population. Wayannan mutane wannan cuta ya fi yaɗuwa a ɓangaren su saɓanin al'umma game gari baki ɗaya. Mutane masu maza masu tara da maza, da kuma mata masu zaman kansu, da kuma mutane masu amfani da allura.
Abdulkadir Ibrahim na gamayyar ƙungiyar masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki a Najeriya kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.